Najeriya da Jamus sun ƙulla yarjejeniyar samar da iskar gas. Tinubu ya yi alhinin mutuwar mutane 17 a hatsarin mota a Naija. An samu yamutsi yayin zanga-zanga kan hukuncin shari'ar gwamnan Kano. Uganda za ta yi bincike kan baƙuwar cutar da ta kashe mutum 12.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da zan karanto muku labaran Fara'a TV na barka da hantsi. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Aisha Mustapha. Najeriya za ta ƙara yawan gas ɗin da take sayarwa Jamus bayan ƙasashen biyu sun ƙulla yarjejeniyar da za ta kai dala miliyan 500 kan makamashi mai tsafta. Fadar shugaban Najeriya ta ce an saka hannu kan yarjejeniyar yayin wani taron kasuwanci a birnin Berlin tsakanin kamfanin Riverside LNG na Najeriya da kuma na Jamus mai suna Johannesburg Energy Import. Shirin zai samar da tan 850,000 na makamashi daga Najeriya zuwa Jamus duk shekara, inda zai ƙaru zuwa tan biliyan 1.200. Najeriya za ta fara jigilar gas ɗin zuwa Jamus karon farko a shekarar 2026. Su ma Bankin Union na Najeriya da kamfanin DWS Group na Jamus sun ƙulla yarjejeniyar don kamfanin ya zuba jari a harkar makamashi mai tsafta a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya jajanta wa gwamnati da al'umman jihar Niger sakamakon rasuwar mutum 17 a hatsarin mota. Hatsarin ya faru ne a ƙaramar hukumar Magama, inda ya ritsa da mutum 229 da ke cikin wata babbar mota. Jami'in wayar da kai na hukumar kiyaye haɗurra Bisi Kazeem ya ce an yi nasarar ceto maza 206 da mace ɗaya da ƙaramin yaro waɗanda suka ji raunuka daban-daban. Shugaba Tinubu ya kwatanta hatsarin da tsautsayi, kuma ya nemi hukumar bada agaji ta tabbatar an baiwa waɗanda suka ji raunuka kulawar da suke buƙata. Wani hargitsi ya tashi da yammacin ranar Laraba lokacin da dandazon magoya bayan jam'iyyar NNPP suke gudanar da zanga-zanga a jihar Kano dangane da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta soke nasarar Gwamna Abba Kabir Yusuf. Wakilin BBC a Kano ya ruwaito cewa 'yan sanda sun tare masu zanga-zangar waɗanda suka yi yunƙurin zuwa Ƙofar Nasarawa bayan sun gudanar da wani taron addu'o'i a filin Ƙofar Ɗan Agundi. Hotuna a kafafen sada zumunta sun nuna yadda aka ƙona tayoyi a kan titin zuwa Jami'ar Bayero, lamarin da ya kawo tsaiko ga masu ababen hawa. Haka zalika an yi jefe-jefe a lokacin hargitsin, 'yan sanda kuma sun harba hayaƙi mai sa hawaye. Bayanai dai sun ce an kama wasu daga cikin masu zanga-zangar, sannan an ga ƙarin 'yan sanda a kan titin zuwa gidan gwamna. To a nan sai mu ce Allah ya kawo sauƙi ga lamarin. Hukumar lafiya a Uganda na bincike kan wata baƙuwar cuta da ta yi ajalin mutum 12 cikin makonni 2 a tsakiyar lardin Utera.
Ƙuraje da ke yaɗuwa kan fito a jikin waɗanda cutar ta kama kafin ta yi ajalinsu a cikin 'yan makonnin. Ma'aikatar Lafiya ta Uganda ta tattara sabbin samfuran fatan ɗaya daga cikin majinyatan da suka mutu a wani babban asibitin yankin a makon jiya. Har yanzu ba a raba sakamakon binciken ga jama'a ba. Jami'an kiwon lafiya na yankin sun ce wasu majinyata na neman magani a wajen masu maganin gargajiya maimakon zuwa asibiti. Sun ce yana da matuƙar wahala a hana su yin hakan tunda ba a san cutar ba. Duka-duka labarun kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da ma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, Aisha Mustapha ke cewa mu wuni lafiya.